الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان على الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ƙarshen yammacin Asabar, 11 ga watan Zulqa'da ko Zulqa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1443, wanda ya daidai da 11 ga watan 6 miladiya shekara 2022, rana da lokaci da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma. Allah Ubangiji muke roƙo kamar kullum ya daidaita harshen mu, ya faɗi abin da yake daidai, ya ba mu ikon sauraron daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin, ko mun sauƙin hakan ko mun wahalansa. Allah Ubangiji ya kare harshen mu daga faɗin abin da yake kuskure ko san rai. Muna addu'a Allah Ubangiji ya rubuta wannan zama namu gaba ɗaya a mizaninmu na kyawawan ayyuka. Allah Ubangiji ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Muna nan cikin Suratul Baqara. Rana ita yau mun kwana ƙarshen aya ta 258 ko? Za mu tashi da tara yau insha Allah. Amma kafin nan, alamu na nuna cewa ministan ruwa ya dawo kenan. Haka ne ko? Ga ruwa nan yana kewayawa, to Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata. Sai dai ga sako zuwa ga minista, a isar a kunnen shi. To baka da mataimaki fa. Ya kamata a ce in baka a riƙa ganin mataimakinka, aikinka yana tafiya. To baka da mataimaki. To Allah ya baka mataimaki.
Amin.
Sannan akwai ɗan uwa dattijo a Malam Zulyadain, wanda kusan kowane lokaci inda yana gari ana tare tare ake karatu. To ba shi da lafiya, an yi masa aiki a ido, amma yana gida. Muna masa addu'a Allah Ubangiji ya ba shi lafiya a kan lokaci, da shi da sauran marasa lafiya baki ɗaya. In an samu hali kuma ana iya ziyartarsa a gida a duba shi. Allah ya ba shi lafiya. Sannan akwai Lawal Tela, Lawal Sakatare, shi ma ƙanin mahaifin shi Allah ya masa rasuwa. Idan kuka lura za ku ga babu shi a tare da mu shi ma. To muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa da shi da sauran magabatanmu baki ɗaya. Karmakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم.
شرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Na'am, idan ban manta ba, karatun rana ita yau mun karkare akan kissar Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da sarkin zamaninsa wanda shine Namarud, da abin da ya wakana tsakaninsu da kuma yadda Allah ya nuna mu'jizarsa akan annabinsa aka ƙaryata shi wannan sarki. An buƙaci da ya fito da rana daga mafaɗarta ko ya gaza. To ƙarƙashin wannan abin da na so in faɗa a ranar ban faɗa ba, to shine sai Allah ya ɗauki alƙawari daga lokacin, ya ce to daga yau zuwa tashin alƙiyama duniya ba za ta naɗe ba sai rana ta fito daga mafaɗarta, don ya nuna shi yana da iko akan haka. Idan duniyar ta ƙare hakan bai faru ba, to yanda wancan bai yi ba saboda bai da iko, to ai Allah ma bai yi ba ko, duk da yana da ikon. To duniya ba za ta naɗe ba. Shi yasa daga cikin alamomi na tashin alƙiyama to akwai fitowar rana daga ina? Daga mafaɗarta. To aka ɗauki wannan alƙawari kuma ana nan ana jiran lokacin. To yau kuma kissa za ta yi magana ne akan Allah ya ce aukan ladhi marra ala qaryatin, wato kai dubi, kai lura, kallo irin na zuciya wadda za a yi tunani a gane ikon Allah. Wato aukan ladhi marra ala qaryatin, kamar mutumin nan da ya wuce wani gari, wa hiya khawiyatun ala urushiha, wannan garin kuma khawiya ay saqita, ala urushiha ay ala suqufiha. Urush ana nufin saqaf, wato wannan garin an kifar da saman shi a ƙasan shi. Mun fahimta ko? Kamar a juya garin a kifar da shi, ko ya zama rufin garin gaba ɗaya mene ya faɗi, gari ya zama kango da rufi da kwano da kuma ya yi collapsing. Kana gani ka san cewa wani abu ya faru, irin da ɗai kamar mutane ma ba su zauna ba. Malaman tarihi sun ƙari juna ilimi akan wani mutum ne wannan wanda ya wuce ɗin, sannan kuma wani gari ne ya wuce. Amma almuhim abin da ya faru, kuma wanda malamai suka fi rinjayarwa akan wani mutum ne shine Uzairu. Mun gane ko? Shine Uzairu, kamar yadda za mu zo mu ji bayani a gaba insha Allah ta'ala. Da ya ga wannan garin ya zama kufai, sai ya tsaya yake mamaki. Ƙala yake cewa anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Yanzu ta yaya Allah kuma zai rayar da garin nan da mutanen garin nan bayan garin ya zama kufai, mutanen garin ma ba su sai labarinsu, labarin ma ya yi nisa sai wanda ya bincika. Shine sai yake mamaki, yake labarin zuciya. Fa'amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya amshi rayuwarsa. Dama yana kan jaki ne, a jaki yake tafiya, zai tafi wani wuri, sai ya zo sai ya wuce wannan garin, sai yake wannan magana a cikin zuciyarsa. To fa'amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya amshi rayuwarsa shekara 100. Thumma ba'athahu, bayan ya gama cinye shekarunsa 100 sai Allah ya tayar da shi. Wato wannan gaba ce ta nawa kenan? Ta huɗu a cikin gaɓoɓi da suke cikin suratul Baqara, wanda Allah yake nuna ikonsa na iya tayar da matacce bayan hujjoji na shari'a, kuma sai yake ba da hujjoji na hankali, saboda shi ɗan adam yakan so ya ga abu da idansa. Seeing is believing ko?
Eh, walaysa al-khabaru kal mu'ayana. Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabirin. To wannan shine wuri na huɗu, na ƙarshen shine na biyar wanda za mu karanta a gaba insha Allah, wanda Allah ke nuna ƙudurarsa. Sai aka ce mishi to kam labithta. Wasu daga cikin ƙurra suna karantawa kam labitta, suna yin idgamin tha'un cikin mene? Cikin ta'un, ba tare da an yi izhararta ba, sai zama kam labit in za a tsaya, in za a ci gaba kam labitta. Sai aka tambaye shi kam makasta, mana tsawon lokaci nawa ka ɗauka a wannan baccin naka da kake yi. Wasu malamai suka ce bayan an tayar da shi ɗin sai Allah ya aiko masa mala'ika, sai mala'ikan sai ya tambaye shi, to kai bawan Allah kam labith, kwanan ka nawa a wannan wurin? Qala labithtu yawman aw ba'da yawmin. Irin maganan dai Ashabul Kahfi. Sai ce ni ina ganin kaman kwana na ɗaya a wurin nan. Ya ce kaman ma ban ma gama cinye yinin ba. Wasu malamai suka ce saboda kaman ya zo wucewa wurin da hantsi ne, kuma sanda aka tashe shi ɗin rana ba ta gama faɗuwa ba. Da ya ce yauman, ina ganin kwana na ɗaya, can sai ga ai ga ranar ma ba ta faɗi ba. Ya ce au ba'da yau, yana ganin bai ma yi ne ba, bai gama cinye yini ba. Wannan ba wani abin mamaki ba ne ga Ashabul Kahfi shekara nawa? 309. Ko kada wani ya ce bai gane ba, an ce thalathu mi'a kuma na ce da tara ko? Ai wasdadu tis'a ko? Eh, wasdadu tis'a. Kuma mun yi bayani sanda muka yi tafsiri shekara 300 ne, amma idan ka lissafa da lissafin kamariya da kuma lissafin shamsiyya, in kai lissafi da luna zai baka wannan, in kai lissafi da wannan Gregorian ɗin kuma shine zaka samu ƙarin wannan. Duk cikin shekara 100 ana samun ƙarin shekara 3, bambancin wancan da wancan. Na fata mun fahimta. Yawwa, shi yasa dole yake lissafin shekarar shi da watan miladiya, to zaka ga in Ramadan ya zagayo, in kana lissafin Ramadan, zaka ga in kai mai yin birthday ne, to birthday ka sai ya riga zuwa a hijiriya kafin ya zuwa ina miladiya. To ɗan tazaran nan idan aka haɗa ta, to a cikin shekara 100 zaka samu tazaran shekara 3 tsakanin wancan da wancan. To mu dawo back to business ko? Mu dawo nan wurin. Sai ce labistu yawman aw ba'da yawm. Shi ina ganin yini na ɗaya ko wani ɓangare na yini. Ƙala, sai mala'ikan ya ce mishi bal labithta mi'ata amin. To a nan wurin shekarar ka 100. To amma ya za a iya ƙara gasgata ya shekara 100? To dama akwai jakin shi kuma ya zo da abinci. Malaman tarihi suka ce abincin nan ɓaure ne, akwai kuma abin shansa ɗan wani asir juice haka ɗin na wani abu da ya yi. Wasu malaman suka ce na inabi ne. Ala kulli hal akwai abincinsa, akwai abin shansa, kuma akwai jakinsa da kuma igiyar da ya ɗaure shi. To a cikin shekaru 100 nan sai Allah ya nuna ikonsa. Allah ya ce to fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. To yanzu ka duba abincinka, shine ta'am ko, wa sharabika, da kuma abin shanka, lam yatasanna, zaka gan shi kaman shekaru ba su shuɗe a kansa ba. Mun fahimta ko? Wasu malamai suka ce lam yatasanna daga sana, kaman abincin da shekaru ba su shuɗe a kansa ba. Wasu malamai suka ce lam yatasanna ana nufin lam yataghayyar, gashi nan bai canza ba. Suka ce saboda Allah ya ce mathalu jannati allati udila muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin, ana nufin ghairu mutaghayyir, wanda bai canza ba. Suka ce to lam yatasanna wato ana nufin abincin bai mene ba, bai canza ba. Wasu malamai suka ce ana nufin abincin bai yi wari ba. Abinci ɗabi'a ne na abinci, ko mai in ya wuce lokacin da ya kamata ya rayu to zai canza ya fara magana ko? To suka ce lam yatasanna ai bai fara wari ba, saboda min hama'in masnun, Ɗan adam sai da aka kwaɓa ƙasar nan, aka kwaɓa ta, aka sa mata wannan, sai da ta ɗan fara wari tukun, sai aka yi mene abin da za a yi, kamar nan za a yi bulo ake yi. To lam yatasanna suka ce abincin bai fara wari ba. To duka waɗannan ma'anoni guda uku ba karo suka yi da juna ba. Kalmar ce a larabci duka tana iya ɗaukan mene? Tana iya ɗaukan wannan magana. Abin da shekaru suka bi kansa zai canza ko? Abu kuma in ya canza zai iya canzawa ta kala, zai iya canzawa ta wari ko? Kun ga duka maganganun magana ce guda ɗaya. Lam yatasanna. Ta fuskan karatu kada in manta da Imamu Hamza da Imamu Kisa'i a cikin Qurra'u Saba'a, Yaqub a cikin Al'ashara, su wannan wurin in sun zo karantawa waslan suna cire wannan ha'un ɗin, sai ya zama lam yatasanna wanzur. Amma in za su tsaya to suna tabbatar da mene? Da ha'un ɗin. In za su tsaya lam yatasanna kamar yadda kowa yake tsayawa. Amma idan za su haɗa ayar ko kalmar da kalmar gaba, to sai a yi omitting ɗin mene? Ita wannan ha'un ɗin. Su a wurin su ha'un ɗin za'ida ce, a wurin sauran kuma ha'un ɗin tana da ma'ana. Na fata mun fahimta. To aka ce ka duba ka gani, za ka ga abincinka lam yatasanna, dukansu ba su canza ba. Wanzur ila himarika, sannan kuma ka kalli jakinka. Ya kalli jakin, sai ga jakin nan wai ce zam, ka kalli jakinka. To yanzu ya kalli jakin. Ko dai fassara guda biyu ce malamai suka yi, kuma kowanne aya ce, kowanne tana nuna ƙudurar Ubangiji. Kalli jakinka yanda gashi nan da ransa, shekara 100, ga igiyarsa nan lafiya lau, komai da komai. Ko kuma a'a, ga jakin nan ya mutu ya rididdige sai ƙasusuwa, amma ga igiyar da aka ɗaura jakin ita kuma ga ta nan kamar yanzu aka ɗaura ta. Abin da zai tabbatar mishi da haka shine, ai jaki na ɗaukar lokaci mai tsawo kafin ya mutu in yana da tsawon kwana. Sannan kuma in ya mutu yakan daɗe kafin ya diddige har ya zama ƙasa. Compare to mene? To abinci. Abinci awa 24 ana zafi ya fara magana, ya danganci irin abincin. Amma a shekara 100 gashi nan bai canza ba, kamar yanzu aka yi shi. Amma ga wanda yake daɗewa shi kuma ya rididdige, wanda bai daɗewa kuma shi ne ya daɗe. Allah sa kun fahimci fiƙihun da ke cikin lamarin. To shi yasa wannan fassara ta biyu ɗin to ta fi nuna ƙudurar Ubangijin da kuma zai sa ya gane cewa ai lalle fa an yi shekaru da yawa. Dan da abincin ne kawai ya lalace ba zai tabbatar masa da daɗewarsa ba, dan abinci bai buƙatar lokaci mai tsawo kafin ya lalace. To amma diddigewan jakin nan shi zai tabbatar masa da mene? Da an daɗe. Kuma ga ikon Allah, abinci kuma bai lalacewa ba. Ashe daɗewar ba ita ke tafiyar da abu ba, ikon wane ne? Ikon Allah ne. Masu ganin cewa duniya ita ke gudanar da kanta da kanta, wannan kun ga ba magana ba ce wanda hankali zai kama. Inda duniyar ke gudanar da kanta yadda ta rididdigar da wancan, bai kamata a samu abincin nan ba, ba shi ba ma labarin shi. To sai aka ce to kalli wa'annan abubuwan. Allah ya ce wali naj'alaka ayatan linnasi, kuma kai ɗin nan za mu mai da kai ka zama aya ga mutane. Sannan wanzur ila al'izam, sannan ka kalli wa'annan ƙasusuwa, kaifa nunshizuha, kaifa nunshizuha. Wannan ko dai ka ce kalli yanda muke ɗaukaka ƙasusuwan, mu ɗaura wannan kan wannan kan wannan kan wannan, ko kuma kaifa nunshizuha, ka kalli yanda muke tayar da ƙasusuwan muke sanya musu rai. Saboda akwai karatu kala biyu a nan wurin. Akwai masu karantawa da kaifa nunshizuha da zayo, kamar yadda kufiyun suke karantawa. Su waye kufiyun? Ahlul Kufa ko? Da wane da wane? Hamza, Kisa'i, sai wa? Sai Asim. To ka ƙara musu kuma da Ibnu Amir Ash-Shami.
Su dukan suna karantawa kaifa nunshizuha. To kenan a wannan ƙira'a, kalli ƙasusuwan nan yanda muke ɗaukan wannan mu ɗaura shi kan wannan, sai zama al'irtifa, a tashi daga nan wurin a koma nan wurin. Shi yasa Allah ke cewa wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan. Nushuz shine al'irtifa, ya ƙoƙarin ya ɗaukaka a kanta sama da haƙƙin da Allah ya ɗaura masa. Na fata mun fahimta. Can da Allah ke cewa wa idza qila shuzu fanshuzu, kun ga ku tashi daga nan ku koma can wurin. Idan aka ce almar'a annushuz, to mace mai tsageranci kenan, wanda take ɗaukaka kanta sama da mene? Sama da mijinta ko sama da haƙƙin da shari'a ta ɗaura mata. Sauran makarantan da bamu ambata ba, su kuma suna karantawa ne da ra'un, kaifa nunshiruha. Kenan kalli ƙasusuwan nan yadda muke tayar da su, muke raya su, muke tayar da su. Thumma idza sha'a anshara. Allah ce sannan lokacin da ya so ansharahu, sai ya tayar da wannan mutumin da ya mutu aka sanya shi a kabari, ai ansharahu, sai ya tayar da shi, sai ya raya shi. Akwai addu'o'i da muke mu ce wa ilaihin nushuru, ko ga Allah za mu tashi. To akwai ƙira'a kala biyu a nan wurin. To idan ka zo fassarawa sai ka fassara da ma'anonin guda biyu, kuma duka yana ƙara tsayar mana da ma'anar ayan ne. To ka duba ka ga kaifa nunshizuha, yadda muke tayar da su, in mun tayar da su kuma mu ɗaura wancan kan wancan. Thumma naksuha lahma, sannan mu zo mu rufe ƙasusuwan kuma da nama a gaban idan ka kalla ka ga yadda za a yi. To ƙashin wa zai kalla? Ƙashin dabban ko ƙashinsa? Wanda suka tafi akan cewa ita dabban tana nan, to ba ƙashinta ba ne, ƙashinsa ne. Wasu malamai suka ce da aka fara rayar da shi ɗin, sai aka rayar masa da kansa da idanuwansa, sai zama yana ganin komai, yana jin komai, amma kuma daga ƙasan shi gaba ɗaya ba rai ba komai, ya rididdige. To shine sai Allah ce to ka kalli ƙashinka ka ga yanda muke tayar da shi, muke haɗa shi. To sai zama a gaban shi yake kallo. Kun ga ko da ya ga jaki da rai, ai ga nashi ya rididdige, ya san an daɗe, ya san an daɗe. To ko dai zama ƙashinsa ko ya zama ƙashin mene? Ƙashin jakin. Allah ce ka duba ka ga yadda muke lulluɓe shi da nama. Falamma tabayyana lahu, lokacin da hakan ya bayyana a gare shi, an gama sama ƙashin nama, in jakin ne ya tashi, in shi ɗin ne shi ma ya motsa kafan shi, ya motsa hannun shi, ya ga komai yana aiki. To falamma tabayyana lahu, yayin da hakan ya bayyana a gare shi, qala a'lam, sai ce yanzu na ƙara tabbatar da cewa annallaha, lalle Allah, ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Har ila yau da Hamza da Kisa'i su suna karanta nan wurin ne, ita wannan hamzatul qat'i ɗin nan suna karanta ta ne hamzatul wasli. Ita wancan mimun din madadin rufu'a jazma suke mata. Banda Alaramma, banda Malam Murtada, wa zai karanta mana da wannan bayanin da na yi? Da Hamza da Kisa'i suna karantawa ne wannan hamzatul qat'in tana komawa hamzatul wasli, ita kuma mimun din madadin rufu'a to sai a sa mata jazma, sai a daure ta. Su haka suke karantawa. Man yaqra lana bi hadhihi alqira'a, man minkum yatabarra wa yaqra, hal min mutabarri'in? To zan kira suna. Malam mai hoto, ka rufe ni, zan kira suna. A shi aikin zai mai yawa, ga ɗauke-ɗauke amma ba irin wancan ba.
Na san dai ƙala a'lam anna Allah.
Na'am?
Ƙala a'lam anna Allah ala kulli shay.
Yawa, kayi naka, saura na Matawalle. Ita mimun ɗin ka faɗa daidai, to amma hamzar ka tabbatar da ita, tunda ta wasli ce, Kuma wasali ya zo gabaninta, to za a haɗiye ta, sai ainihin ɗin kawai ta fito ko? To ƙara karanta mu ji. Na'am, shi malamin ya yi ƙoƙari sosai fa, kawai ya ɗauki nashi ne ya bar matawalla nashi.
Dama za ku ce haka.
To a cinye gora lafiya. Na'am, Malam Ibrahim na filin ƙwallo, ya za a karanta? Ya salam, ka gyara na Aminu kuma ka ɓata nashi. Na'am, yawwa, qala a'lam, mimun an ɗaure ta. Ya ce ok, shi ya haɗa da ayan gaba ne. Na'am, to qala a'lam kenan sai ya zama umarni ake bashi. Bayan ya ga abin ya zama, sai aka ce qala, sai aka ce mishi to i'lam, to daga yau ka sani Allah mai iko ne akan dukkan komai. Kada ka ƙara irin wannan shakkar. I'lam, ka sani. To kun ga, ya subhanallah, Qur'ani yana da daɗi. Ita wannan ƙira'ar guda biyu kenan an yi mai umarni, kuma ɗaya ƙira'an kuma ya yi aiki da umarnin har ya tabbatar. Ka sani cewa ita kuma wancan ƙira'ar ta ce a'lamu annallaha, na sani. Ya subhanallah, kenan an ba shi umarni kuma ya yi aiki da mene? Ya yi aiki da umarnin. Daga nan sai ce lalle na san cewa Allah mai cikakken iko ne akan komai. To an gama, sai mene? Kafin aya ta gaba, shi yanzu hakun sallame shi, ya kamata mu ɗan ji wani abu game da shi. To yanzu da ya tashi sai ya yi yaya? Ya ci gaba da tafiya ne ko ya koma gida? Idan ya koma gida, mutanen ya zai gansu? Sannan ya za mu yi da maganan cewa kowa yana da ajali guda ɗaya? To yanzu ya mutu kuma ya rayu kuma ya ci gaba da mene? Kuma ya ci gaba da rayuwa. To kuma ya za mu yi da wannan? Mun taɓa wani karatu akan irin wannan.
Komawa ya zaɓa ya koma shi ke.
To yanzu dai akwai abubuwan da za a cira da yawa a ayar, amma dai bari ɗauko muku abin da ya fi mahimmanci, shine da ya koma gida. Daga nan sai ya kama hanya sai ya koma gida. Da ya koma gida, kun ga 'ya'yan shi sun girme shi yanzu. So duk ɗan da ya haifa ya girme shi da shekara 100. Matar shi ta girme shi da shekara 100. Shikenan sai ya kama hanya sai ya koma. Ai wannan shekarun sun tafi, sun tafi. Shikenan sai ya koma. Kamar da Imam al-Baghawi ya kawo a cikin tafsirinsa Ma'alimut Tanzil. So da ya je, sai ya je gidan shi, sai ya samu wata mata tsohuwa tukub, ba ta gani ba ta iya tafiya. Kuma a lokacin wannan matar ya batta shekaranta 20. Yanzu shekaranta nawa? 120. Akwai 'ya'yansa da ya bar su ya tafi shekaransu 18. Yanzu shekaransa 118, shi kuma shekararsa 50. Kenan 'ya'yan shi sun girme shi da shekara. A'a, shi kenan da ya zo sai ya samu matan nan ya ce mata, nan ne gidan Uzairu? Sai ta fashe da kuka. Ta ce, mu rabar da muga Uzairu shekara 100 kenan ba shi ba labarin shi, sai yanzu ma da ka zo kake tuna mana shi. Sai ce mata, to ni ne Uzairu. Kai ne Uzairu? Ba fa Zubairu ba, Uzairu. Yawwa. Me kada a kala mu. Yawwa. Sai kai ne Uzairu? Ya ce ni ne Uzairu. Ta ce to in kai ne Uzairu, Uzairun da na sani yana da wasu abubuwa guda biyu. Na farko, mustajabu da'awa, in yi addu'a Allah yana amsan addu'ansa. Sannan kuma yana roƙa ma wanda Allah ya jarrabe su da bala'i ko rashin lafiya, kuma Allah yana warkar da su. To abu na farko da za ka yi in yadda kai ne Uzairu, ka yi min addu'a in riƙa gani. Shikenan ya shafa idan ta yi mata addu'a, sai ga ta nan ta gan shi.
Ya mata addu'a, ciwon da take da shi ta zama masha Allah. Ya ce to ina ‘ya'yana, ina mutanen gari? Take zo mu tafi fada. Ana zuwa fada, ‘ya'yan shi da jikokin su ne dattawan fada. Ana zuwa sai ta ce musu to ga Uzairu, ya suka karyata ta. Sai ta ce wallahi Uzairu ne, ta rantse ta ce ba ku gani ba, ni ne wacce, dan ita ba su gane ta ba. Ta ce ni ne wacce, abin da ya sa na koma haka Uzairu ya mun addu'a na dawo haka. Sai ɗan shi carab sai ya miƙe ya ce to in dai babanmu ne Uzairu, akwai wata alama tsakanin kafaɗinsa guda biyu, wata alama mai kama da jinjirin wata. Ba shekara 100 ba ko nawa aka yi, ai alamar tana nan ko? Aka ce mu buɗe mu gani in shi ne. Ana buɗewa sai ga alamar nan. Ikon Allah. To yanzu waye baban kenan? A ɗayan ruwayar su kuma Banu Isra'il kusan a lokacinsu ne, sai suka ce mishi to wannan maganar ƙarya ce, amma in kai ne Uzairu to kusan dama Buktun Nasar ko Buktun Nasar kun san ya kakkashe mutane barkatai, an ƙona wuraren bauta. Su kuma a lokacin littafin ibada kamar mushafi wannan ko ba a zuwa da shi gida, a wurin bauta ake ajiye su. In an gama kowa zai koma gida, a wurin bauta za a ajiye shi. To da Buktu Nassar ya zo aka ƙoƙƙona masallatai, aka yi ɓanna, to duk an ƙona attaura, babu wata attaura kuma ba wanda ya haddace, dama ba hadda suke yi ba. To sai suka ce mishi in dai haka ne to ina labarin attaura? Sai aka aiko mala'ika, sai aka mashi wani ruwa, sai ya sha ruwa. Da ya sha ruwan kawai sai Allah ya sanya aka yi festin masa attaura gaba ɗayanta a ƙirjinsa. Sai suka ce masa to in haka ne kai mana shifta ɗinta, yi mana dictation, yi mana imla'inta. Shi ke ne riƙa musu imla'in attaura min alifiha ila ya'iha, from A to Z ɗinta ya suka rubuta. To su kuma daga nan sai suka ce ai shi kenan Uzairu ɗan Allah ne, dalilin ce mishi ɗan Allah kenan. Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Suka ce in ba ɗan Allah ba wa zai haddace littafin Allah? Shi kenan dalilin da yasa ake ce Uzairu ɗan Allah kenan, Yahudawa. To a takaicen takaitawa dai ɗan abin da zan ƙara muku akan wannan kenan. Alaramma mu je gaba.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Na'am, Allah Ubangiji ya ce wa idh qala Ibrahim, sannan ka ambata musu, ka tuna musu lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi addu'a ya ce rabbi ya Ubangiji arini kaifa tuhyil mauta, ya Allah ka nuna min yanda kake tayar da matattu. A nan wurin kaifiya yake tambaya a nuna masa, ba yana jayayya akan za a iya tayarwa ko ba za a iya ba ne. A'a, kaifiyar yadda za a yi ɗin, Allah kaɗan nuna min yadda kake tayar da matattu. Saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam, wani lokaci ya ji abu, ya ji abu, ya ji abu, kuma zai so a ce ya gan shi. To irin abin da yake nan ba shakka ce yake yi ba. Annabin Allah ya tsarkaka da yi shakka game da abin da Allah ya ce yana yi. Annabin Allah ya wuce haka, babba ne fa cikin annabawan Allah, mutum mai kima ma in aka ce Allah ya ce kaza bai jin shakka, to barantana annabi, to ba shakka yake yi ba. Mun gano nan da kyau ko? Duk da yake akwai hadisi ingantacce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Bukhari, in muka je muka duba, Annabi yake cewa nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim.
Mu muka fi cancanta da mi kokonto mu yi shakka fiye da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine abin koyi, shine babba. Amma abin da yake nufi a nan wurin, mu muka fi cancanta mu yi ma ba Annabi Ibrahim ba. To idan har mu ma ba mu yi ba, to yaushe kuma Annabi Ibrahim ma zai yi? Bai yi ba, balantana mu ma ɗin mu yi. Kuma tawadu'u ne, duk da yake annabi ya fi Annabi Ibrahim, to amma sai tawadu'u. To saboda wancan hadisi malamai sun ta bayanai akai, ba yana nuna cewa Annabi Ibrahim ya yi shakka ba ne. Don wasu saboda san rai ko rashin fahimtar addini, ana magana sai ga suna wasa da addini, ana raha a ce to ai annabi ma ya yi shakka, ni ma dan na ce yaya ake kaza ai ba wani abu ba ne, Annabi Ibrahim ma ya tambayi Allah yaya ake kaza. To ba irin wannan tambayar yayi ba, ya yadda ana yi, roƙo yayi, alfarma ya nema Allah ya nuna masa ya gani yanda ake yi. Malaman tafsiri sun yi bayanin sababin ma da ya sa ya yi wannan addu'ar. Har ila yau Imam al-Baghawi ya kawo a cikin Ma'alimut Tanzil, ya kawo maganganu guda uku sababin hakan. Sababi na farko suka ce tafiya yake yi, da ya je gefen wani teku sai ya ga ga wani mushe na. Malam Mujahid yake cewa mushen na jaki ne, sai gashi nan ya mutu a gefen ruwa, wannan dabban ta ruwa ta zo ta tsakuri nata, wancan tsuntsun ya zo ya ɗauki nashi, wancan dabban ta zo ta ɗauki nata. Haka nan aka riƙa ɗaukan shi, aka riƙa ɗaukan shi. Kun ga ya tafi cikkuna da yawa, nau'in halittu da yawa. Shine to rabbi arini kaifa tuhil mauta, Allah ka nuna mu in ga irin hikimarka da ƙwarewarka yanda zaka tayar da matattu. Wannan dai gashi yanda aka yi fisisin ɗin shi, kuma gashi nan ma ba a san inda ya tafi ba. To Allah ka nuna mu irin ikonka. Kun ga a nan wurin ba wai jayayya yake yi ba ko? Dalili na biyu da suka faɗa shine suka ce a lokacin da suka yi jayayya da shi da Namarud, ya ce mishi Ubangiji na yana tayar da matattu kuma yana rayawa kuma yana kashewa. Ya kira mutane guda biyun nan wanda aka yanke musu hukuncin kisa, ya ce kai je ka an raya ka, wannan kuma aka kashe shi. Sai Annabi Ibrahim sai ya ce mishi ba irin wannan ba, irin wanda Ubangiji na yake yi shine ga mutum matacce ya riga ya mutu kuma sai a ƙara tayar da shi. Amma kai yanzu wannan wanda ka ce ka raya ai dama rayayye ne, ina son ne matacce da ya mutu ka tayar da shi. Suka ce sai Namarud sai ya ce masa hal ayanta zalika, abin da kake cewa in yi din kai ka taɓa ganin hakan? Ka taɓa ganin an yi hakan kai? To kuma bai taɓa ganin ba. Aka ce sai ya yi shiru. Daga nan ne sai ya ce to fa inna Allaha ya ati bi shamsi min al-mashriqi. Dalilin da yasa sai ya bar waccan tattaunawa sai ya koma kuma dalili na gaba. To a sakamakon haka shine sai yake roƙon Allah, to ya Allah ka nuna min yanda kake tayar da matattu saboda gaba. Na fata mun fahimta. Ko da an ce mun hal ayanta zalika, kuma zai iya cewa na'am ayantuhu ayanan mu'ayanatan, zai ce na gani. Zance na uku shine Annabi Ibrahim lokacin da Allah ya riƙe shi a matsayin khalil, wattakhadha Allahu Ibrahim khalilan, ya aka yi ya sani? Mala'ika aka aiko aka ce ya zo ya faɗa masa cewa to ittakhadhaka rabbuka khalilan, daga yau Ubangijinka ya ɗauke ka zama kai ne maji daɗin Ubangiji. To a lokacin da ya zo Annabi Ibrahim baya gida. Annabi Ibrahim mutum ne mai kishi, mai tsananin kishi. Malaman tarihi suka ce bai wasa akan abin da zai shiga ya fito game da iyalinsa. Akan iyalinsa no nonsense ne shi, bai accommodating duk wani abu da zai shi mutuncin iyalinsa. To in zai fita ma wani lokaci yakan kulle gida ya tafi, kar ma wani ya zo shiga ba da izininsa ba. Ranan ya fita ya dawo sai ya samu mutum a zaune a gidansa. Kai? Shi kai? Waye maka izinin shigowa gidan nan? Ce mishi a wanda ya min izini shine ubangijin wannan gidan. Ya ce to, ya ce daga nan sai na gane cewa to mala'ika ne. To daga nan sai ya tambaye shi ya ce mishi to menene?
Ya ce Allah ya aiko ni in zo in faɗa maka cewa ya riƙe ka, ka zama maji daɗinsa. Sai ya ji daɗi, sai ya ce to ko zan iya ganin wata alama wanda zan gane cewa Allah ya riƙe ni na zama maji daɗinsa? Sai ce akwai alama guda biyu. Alama ta farko shine za ka roƙi Allah abin da kake so kuma Allah zai amsa maka. Alama ta biyu shine Allah zai tayar da matacce bisa request ɗinka. Da duk sanda ka roƙi Allah ya tayar da matacce to zai maka wannan, amma ba continuously ba. Ina fata mun fahimta. To shine sai ya roƙi Allah, Allah nuna min yadda kake tayar da matattu don ya ƙara samun tabbaci. To shine sai ya roƙi Allah. To kun ga duka waɗannan zantuttukan in banda na farko ɗin, kun ga babu wanda ke nuna dalilin ma da zaka iya cewa shakka ce. Na farko ne wanda ya gani ɗin yake cewa Allah yaya za ka yi ka tayar da matattu? To kaifiyar yake so a nuna mishi. Mun gane ko? Kamar mutum ne irin mutum a cici ɗin nan, kaga an sa mai abinci him. Sai wai yanzu ya za ka cinye abincin nan? Shi to tsaya ka gani. Sai ya nuna maka yadda ake cinyewa. To akwai wata tambaya da ake ta mene? Ta mamaki, ba dan abun ba zai yiwu ba. Na'am. To sai ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Ubangiji ka nuna mun yanda kake rayar da matattu. Qala awalam tu'min, sai ka tambaye shi baka yadda bane, baka gasgata bane? Qala bala, yace ina wane ni Allah, na yadda na gasgata, amma walakin li yatma inna qalbi, kawai na tambaya ne don ka nuna min in ga yanda kake yi don zuciyata ta ƙara samun natsuwa. Mun gane ko? Saboda haka sai Allah ya ce mishi to fa khudh arba'atan min at-tayr. Qala fa khudh arba'atan min at-tayr. Sai Allah ya ce mishi to ka ɗauki nau'in tsuntsaye guda huɗu. Malaman tarihi sun yi ta maganganu, wasu su ce da tantabara ne, da hankaka, da ɗawisu, da wancan, haka aka ta kawowa, amma dai nau'i ne na tsuntsaye guda nawa? Guda huɗu. Aka ce to ka ɗauko su ka kawo su. Fasurhunna ilaika, sannan sai ka yanyanka su. Idan ka yanyanka su ɗin, sai aka cire musu kawunansu duka, sai bar kawunan a tare da shi, da naman, ba maganan fiɗa fa, ba figewa, da naman da gashin da komai da komai sai ka yanyanka. In ka yanyanka sai ka cakuɗa su. Dan ka cakuɗa ta yadda ba ka iya ma bambanta wannan, misali ka ce wannan na ɗawisu ne, wannan na tantabara ne, hakanan ka yamutsa su ka cakuɗa su. Shine fasurhunna ilaika. Sannan idan ka yi haka ɗin, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, ay thumma ja'al juz'an ala kulli jabalin minhunna. Sannan sai ka ɗauki ɓangaren kowanne daga cikinsu sai ka kai ka ɗaura a kan dutsen. An tsuntsaye huɗu an yanka su kuma an rarraba su, kuma sai a ɗauka part-part ɗin kowanne a kai a ɗaura kan duwatsu guda nawa? Guda huɗu kuma daban-daban. Allah ya ce idan ka yi haka to thumma du'uhunna, sai ka kira su. Kaka tambayan ya zai kira su. Yawwa, zai ce musu ne tsuntsaye ku zo, a kaka tambayan ni ban sani ba. Allah ya ce thumma du'uhunna, sannan sai ka kira su. Idan ka kira su ya'ti naka sa'yan, za su zo maka suna masu sauri. Ba ce ba za su yi tashi ba, saboda in tashi za su yi abin zai yi sauri, zai kamar daga sama wasu ne suka zo daga sama. A'a, hakanan suke tahowa suna trekking, shine ya'ti naka mashiyan, ba wanda ya ɗauke su, yana zaune kawai sai ga ɓangaren wannan tsuntsun ya zo ya haɗu da kanshi, wancan ya taho ririri sai ya tafi wurin kanshi. Haka suka ta yi, suka ta yi, suka ta yi, sai gashi kowane tsuntsu ya koma yanda ya yanka shi. Na'am? Eh, ya ga aya. Mu ma mun ji aya. Ya subhanallah. A gaban ka fa. Bil, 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 bil. Suka zo suka haɗu gaba ɗaya.
Aka ce wa'alam, to ka sani, annallaha azizun hakimun. Lalle Allah to mabuwayi ne, kuma hakimun, kuma mai hikima ne. Duk abin da kaga yayi shi, to cikin hikima yayi shi. Dan adam shi ke da abin da yake faruwa a wurin shi ya ga me yasa haka, ni ba haka na so ba, wannan matsala ne, wannan kaza ne. A'a, shi duk abin da kaga Allah ya yi a cikin hikima ya yi shi. Hakimun ne shi, ko hakimun komai da hikima zai yi, kuma alimun ne, komai da me zai yi? Da ilimi zai yi. Babu wani sakan da za a samu wanda zai zama ya rabu da wa'annan abubuwa. Ashe kenan duk abin da kaga ya yi, to shi yana da hikimar da ta sa ya yi. Kawai sai dai kai a matsayinka na ɗan adam wanda baka isa ka san hikimar Ubangiji gaba ɗayanta ba, sai abin ya ma zafi, sai abin ya ma ciwo. To me kamata ka yi? Sai ka yi addu'a, Allah ya sa hakan ya zama alkhairi, Allah ya baka ikon ka ci jarabawar. Kawai sai a wuce wurin, ka yi abin da kake iyawa wurin warware matsalar, wanda bayan da za ka yi kuma sai ka yi ta addu'anka. Haka rayuwa take. Dan in ba haka ba, to shi jariri da yake cikin cikin mahaifiyarsa laifin me yayi da za ga wani ya fito da ciwo? Kuma Allah shi ne ya fi kowa tausayi. Kai a tunaninka irin na ɗan sai ga to ai bai kamata ba in zunubi ke sa a samu mutum ciwo ko, to shi yaro me yayi? Wani yaron ya zo bai gani, wani ya zo wasu gaɓoɓin nashi a manne, wani ya zo bai ji, to me yayi? Kai sai ka iya wannan. To shi kuma Ubangiji shi ya san hikimarsa ta yin haka, shi ya san hikimarsa. Allah ya sa mu dace. Ina jin insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan wurin, ko da ba mu yi awa ba, insha Allah za mu tsaya a nan wurin, saboda gabar da za mu shiga ta gaba wata gaba ce kuma sabuwa akan abin da ya shafi sadaka. Za a taɓa masu gori, masu amai suna lashewa. Eh, ni fa ba na son irin wannan fa. Karatu na karatu, ku kuma kuna ɗauko shi kuna ɗora ma wasu. A wannan makarantar ni na gane akwai su mutane guda biyu, in ka faɗi wani abu ka ji sun emphasizing, to akwai wanda suke yi da shi. Kuma ni ba ruwa na, ku daina. Karatunmu na gaba zai yi magana akan abin da ya shafi ciyar da dukiya don Allah da kuma rashin yin gori, da yadda Allah ya kwatanta masu yin gori da yadda za su ga aikinsu ranar tashin alkiyama. Allah ya sa ba ma cikinsu. Allah Ubangiji ya sa ba ma cikinsu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Mu ta addu'a ‘yan uwa. Babu shakka muna buƙatar addu'a mu a karan kanmu kamar yadda muka sha faɗa, kuma ƙasar mu tana buƙatar addu'a musamman a daidai wannan lokacin. Mu ta addu'a Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni na gari. Duk da haka bai hana a matsayina na ɗan adam ni ina da gwanina, kai kana da gwaninka, wancan da gwaninsa, kuma kowa da dalilinsa na ganin cewa wane shine gwaninsa. Kuma wannan al'amarin kai tsaye lalura ce ake yi, ba wai addini ba ne, lalura ce. Kowa na da dalilinsa na cewa wane ne gwaninsa. Kuma kakka rage kakka ƙara, kashi 90 cikin 100 da kowa yake ji da gwaninsa, to kashi 90 cikin 100 don personal interest ne. In wane ya samu, ni ma ina sa ran kaza kaza. 10 cikin 100 ne suke da gwani wanda kawai ana kyautata mashi zato. To ‘yan uwa mu ta addu'a, kuma sakamakon addu'an ba zai bayyana ba sai nan da kusan shekara an yi zaɓe, an gama komai. To kafin zaɓen ya kuso da kusanto, shawara ta yanzu shine duk abin da muka yi addu'a wanda shi Allah ya yi mana, to mu amshe shi, mu ce Allah ya ba mu alkhairin da ke cikinsa. Ta yi wanda muke ganin shi ne zai mana, kuma ba sanadiyar shi ba ne Allah ya sa za a samu sauƙi. Allah ya nuna mana aya. Ta yi wanda ake ganin shi ne matsalar, shi kuma Allah ta hanyar shi ne yake son sauƙin. To amma ka je ka wasa gwaninka, idan abin ya faru kuma, to kuma sai mu raka kuma da fatan alkhairi, kuma kan mu raka kuma da tsinuwa. Wannan gidadanci ne. In suka lalace mu za mu ta shan wahala.
Kuma wannan abin ba zai canza ba. To shugabanka in ya zama shugabanka, to kuma kyala komai. Dole a ce mamijin iya baba ya gama da kai, ya aure maka tsohuwa. To shikenan, yanzu ya zama shugabanka, to duk abin da za ka yi ba za ka canza shi ba. Kuma yanzu in kana ganin matsala ne, to the damage has been done, sai dai damage control kuma, ko ba haka bane? Sai a yi controlling damage ɗin da mene? Addu'a. Allah na iya amfani ma da maƙiyinka kuma ya taimake ka. To ni shawara ta gare mu kenan, ko ɗan gidanku ne aka samu matsala da ciwo da zafi, Allah ba da ikon ɗaukan nauyin faɗuwar. Kai ma wani ka kada, haka ne ko? To an kada ka, kai ma an rama ne. To dan Allah mu yi siyasa ta wayewa daga ƙasa har sama. Kuma duk wanda ya hau ba zai baka abin da Allah bai baka ba. Nawa aka yi? Nawa aka yi wanda kana ganin in yayin kamar ka haye, ko kwangilan 100,000 ka kasa samu har a sauka? Duk ba abin da kuke ta mamaya ku samu ba kenan. Ta 100 ma ka rasa. Wani an bashi ta 100 ma ya ce ta mai kaɗan baya so, ta miliyan 100 bai so, ta mai kaɗan. Wannan gwamnatin ta mace kai kana ta neman ta 100,000 ma da ƙyar ka samu ka sai pampas kai gida, abin ya gagara. To mu nemi rufin asiri wurin wane? Wurin Ubangiji. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, mu ma kuma Allah ya shirye mu, ya gyara mana halayyar mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.